Duk wannan abin da aka kawo na dokar nan, Allah duk aka rushe su, ba su da amfani. Duka kuɗin waye duk gaba ɗaya a condemning ɗinsu. To akwai yinin biki. To a nan muke ta taɓurza. Bai kamata kuma a ce za a haramta lefe kai tsaye kwata-kwata ba, sai an duba. Abin da nake so da dokar nan, a zauna a kanta, a bibiye ta, malamai su zauna.
Na'am. Na'am.
Muna da wannan na ulama, muna da shugabancin malamai, a kirawo su su zauna su duba dalla-dalla. Ga su nan malamai ne wanda suke malikiyun, 'yan malikiya, wanda kuma mazhabar muke bi.
Na'am.
Kuma dole idan suka tsara ɗin, an san daga malamai ne, dukkan mu za mu bi, kowa ma zai bi insha Allahu daidai gwargwado, duk da cewa ba lalle ne wasu masu bi ba, saboda doka Allah ma kana ga yadda ake da ita, bare ta gwamnati yanzu. Idan aka ce an haramta lefe kwata-kwata, to kuma yaya za a yi da 'yar tufar da ita amarya za ta sa har ta kwalliya ango ya gani
Bayan biki?
Bayan biki. So ake yi ai wata rikitita kuma in ba a yi sa'a ba abin ya koma kan uban 'ya.
Na'am.
Dan babu wani ahalin 'ya da za su so su ɗau 'yarsu haka nan sikitin fakitin su kai ta babu kwalliya, ba wani gyara a jikinta ɗakin mijin. A duba tsakanin lefe da kayan ɗaki, a yi ittifaƙi, su gwamnati su yi ittifaƙi, gwamnati su yi ittifaƙi su ga yaya za a yi a yanke wani kuɗi. In an ce ba lefe ba waye, mun yadda duka duk a rushe su, mun yadda, amma a yi ittifaƙi a yanke wani kuɗi misali wanda za a ɗan ba wa yarinya domin siyan ɗan abin da za ta sa ta yi kwalliya ta zo gurin mijin. Idan ba a so a ga lefen, an yadda. Kuma gaskiya za fa a duba, a duba Allah, a ɗauki yarinya kan gargar a kai ta gidan miji babu wani sabon kaya, to gaskiya kamar an zalunci yarinya, an ma zalunci mijin. Auren ma yanzu yaya, bare an tafi aka buzu buzu misali. Abin da nake so in ba da shawara, a yi bayani, in ma an haramta lefen, to gaskiya a yi bayani, a sa wajabci kan cewa miji sai ya sai wani ɗan tufar da matarsa za ta yi kwalliya ya gani.
Na'am.
Shi dai abin da ake so zama lafiya, aure, soyayya, ƙauna, tsafta, gyara, girki, waye, shine muke ta magana a kan cewa a kula da 'yan matan da mazan kafin a haɗa su aure. Shi ne ginshiƙi, ba wannan hargida. Amma yinin biki ko wata hafla bayan biki, wato biki kamar walima, sunna ne, ba za ka hana cewa wai kar a ba ka isa ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi, har yana cewa sahabinsa aulam aulam walau bishat, ka je kai walima ko da ɗan akuya ne, ko da baka da kuɗi mai girman da za ka yi, je ka kai ko da akuya ne. Annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Kin ga ko magana ta ƙare.
To gaskiya zancen yinin biki dai ina ba da shawara a duba sosai.
Ba wata doka da za ta yi kawai wannan. Na'am.
Wannan ta hanyar addini.